La Labuna, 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 labuna.
Lafiya kike son ganin haka da gaggawa? Me ya faru ko kuma me ke shirin faruwa?
Haka ne yaya, akwai abin da ke shirin faruwa, kuma ina ganin kai kaɗai ne za ka iya fitar da ni daga cikin wannan matsalar.
Ok, ina sauraron ki. Faɗi, in san abin yi.
Tambayoyi ne nake so ka gaya min wanda duk girman ɗalibi kuma duk iliminsa idan aka yi masa wannan tambayar zai ji kunyar amsawa.
Kin san irin wannan tambayoyin ba kowa ina ke iya faɗarsu ba, ba kuma kowa ke gaya ba. Amma tun da ke ce, faɗi mu ji ko zai yiwu.
Haba yaya, don fa ina da kai ne fa, ka ce min zai yiwu kawai.
Shi kenan, sha kuruminki. Zai yiwu. Shi kenan?
Yayana.
Zan maka tambayoyi guda uku, amma kar ka manta sharɗoɗin da muka kafa idan ka faɗi.
Labuna, labuna.
Tambaya ta ta farko, akwai wasu abubuwa guda shida da duk wata mace take so, amma idan ka bani guda huɗu ma sun wadatar. Tambaya ta ta biyu kuma, akwai wasu abubuwa guda shida da duk namiji yake buƙatarsa, amma idan ka bani huɗu ya wadatar. Tambaya ta ta ƙarshe, akwai wani yare da mata suke da shi wanda ya bambanta su da ɗa namiji. Ina son ka ban misali a cikin wannan yaren.
Kafin na amsa tambayoyin, akwai abun da kuka tsallake kuma ba ku faɗa ba, kuma shine jigon zuwa na nan.
To ka fara amsa mana tambayoyin mana, ko ba za ka iya ba ne?
Sharaɗin shine idan har na yi nasarar amsa tambayoyinku, to za ta bayyana wa mutane cewar tana sona har abada.
Wannan dalilin ne ya sa muka rako shi domin ya karɓi kambun soyayyar shi a wajenki a matsayin alƙawarin da kika ɗauka idan har ya samu nasarar amsa tambayar da kika yi masa.
Gaskiya ne abin da ya faɗa. Amma yana da kyau duk abin da mutum zai faɗa a kai, ya kamata ya ringa nazari ko in ce ya tunani a kai kafin ya aiwatar da wannan abin da zai faɗa a kai.
Zan amsa wannan tambayoyin domin na ji sauƙin su yayi yawa. Tana buƙatar kulawa daga wajen ɗa namiji. Tana buƙatar namiji ya fahimce ta yadda ya kamata. Tana buƙatar namiji ya dinga mutunta ta ko da wane lokaci. Mace tana buƙatar namiji ya dinga sadaukar da lokacinsa a gare ta. Da fatan an fahimci wannan. Tambayar ki ta biyu, shi kuma namiji yana buƙatar abubuwa kamar haka.
Labuna.
Shi namiji yana buƙatar mace ta karɓe su hannu biyu. Sannan namiji yana buƙatar amincewarta ita kanta macen. Namiji yana buƙatar ƙwarin gwiwa a wajen mace. Sannan namiji yana buƙatar yabawar ƴa mace.
Bari in ƙarasa bayani na ƙarshe, ko in ce miki tambayar ƙarshe.
Labana, labana, labana.
Domin wannan tambayar taki tana da muhimmanci a wajen rayuwar ɗan adam da kuma abokanan zamansa. Domin ko da wani lokaci ita mace tana fahimtar kalmar ɗa namiji a matsayin zance ɗaya, sannan tana fahimtar zance ɗaya a matsayin sakin layi. Idan kuwa namiji ya yi wa mace magana shafi guda, kamar ya rubuta littafi guda ne.
Labana, labana, labana.
Bari na baki misali, idan namiji ya ce mace ba komai, za ta fassara hakan a cikin ƙwaƙwalwarta kamar baya buƙatar komai ne.
Labana.
Ahmad, kana hauka ne? Ni kamara?
An mare ka din, baka gawa ka buge ba ne?
Akan wannan katon zaka sa hannu kamare ni?
Wallahi akan zinariya ta, daga nan in muka fara rigima da kai har birnin sun, wallahi ba wanda isa ya raba mu. In gaya ma gaskiya.
Wato ka zaɓi wacce baka gani kenan a kanmu.
Na zaɓe ta ɗin.
To shi kenan, ba komai. Na gode.
Ka je, ba komai ɗin.
Gaskiya yanzu ne lokacin da ya kamata mu 'yan arewa mu farka daga dogon baccin da muke wajen neman ilimi. Saboda har yau gobe 'yan kudu suna wani tutiyan cewa sun fi mu karatu sakamakon a can yankin su.
Amma gaskiya ka ciri tuta yau dalilin wannan magana da ka faɗa. Domin ni ma wannan abin ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya. Duk da kasancewar ilimin zamani ta ɓangaren kudu ya ɓullo, amma har yanzu ba na tantamar cewa idan aka ce mun yi fito na fito da su ɓangaren ilimi, da wuya za su iya kai mu ƙasa. Kasancewar 'yan arewa idan suka ɗauki abu za su yi, ba sa ɗaukar sa da wasa, kuma suna mai da hankali a kansa.
Ka san su a kullum suna ɗaukar mu 'yan arewa shawara biyu sakamakon me suna ganin sun fi mu gogewa da harkar boko da mulki, amma mu ma ba su sani muna da ilimin Arabi. Wannan ilimin shi yake ƙara mana fahimta da gogewa wajen rubuta jarabawa. Saboda ni ma ba fariya ba, har in dai za a yi jarabawa ta ƙasa, insha Allah ɗan arewa ne yake ci. Kawai daga yarinya ta zo wucewa sai ka kasa faɗin magana. Yanzu kana nufin wannan yarinyar har ta tafi da numfashin zuciyarka? Kar ka manta fa kai ne ka ce mana ba wani kyau, ba wani beauty. Ya aka yi haka tsaki?
Ba za ku gane ba ne. Shiru kawai shine ya fi ma'ana a gare ku.
Haka ne wannan zancen. Kun gani ma yau na sauko da mutumin daga dogon tsaunin da ya hau. Kun ga yau mun yi 50 by 50 ni da shi.
Yanzu kun ci abinci a kai, amma na yi muku alƙawari, ni ma wata rana tana nan zuwa zan rama.
Gaskiya yau na gaji sosai wallahi. Gashi yau an cika aji. Amma wasu sun ce lecture ta yi daɗi. Amma dai ka gane ko? Dan na zo ta a baya sun ce wai kamar ba su gane ba.
Ka san mutane suna da gaggawa. Wani abu sai ka nutsu ka koma ɗaki ka yi bita sannan ka fahimce shi.
Yadda ƙwaƙwalwata take, ban san ta wasu ba. Amma ni wannan lectures ɗin a wajena simple take kamar ABCD. Kuma tun da nake a makarantar nan, kai ni ban ma taɓa ganin course mai sauƙi kamar wannan ba. To kai ya mutane suna cewa ta yi tsauri, amma kake cewa haka. Kana nufin kai na daban ne?
Eke, masu ƙoƙari ma sun ce ba su gane ba, sai kai zaka ce gaba ɗaya ka gama da shi cikin sauƙi haka?
Kai ka san ƙwaƙwalwata kuwa? To ni ba kamar kowa nake ba. Don haka kada ku yi min kallon gama garin mutane.
Amma faɗuwa ta zo daidai da zama.
Yake ka saka mana lokaci don Allah mu zo ka fara koya mana wannan karatun don mu ma ba mu gane ba.
Ni wallahi bacci ne ma ya fara kwashe ni saboda rashin ganewa. Dan Allah ku za ka taimaka ka dinga koya mana ko za mu dinga ganewa.
Wow! Wannan abu ne mai sauƙi. Amma dai kun san karatu a yanzu ba zai yiwu ba. Amma ku bari idan Allah ya kai mu gobe in mun fito a lectures, sai mu je mu zauna ku sha karatu.
Shikenan, mun gode.
To, kuma za mu zo a haɗa da mu, Mr. AK, tunda na ka kowa ganewa.
Wannan haka yake.
Lubna, gaskiya muna cikin wani hali. Gashi ya amsa duk tambayan da aka yi masa, mu kuma mun kasa cika masa alƙawarinsa.
Me kike so ki ce? Me bakin ki yake shirin furtawa?
A gaskiya muna cikin matsala. Gashi duk ya amsa tambayar da aka yi masa, mu mun kasa cika masa alƙawarinsa.
Kin haukace ne? Ko kin fara taɓin ƙwaƙwalwa ne? Ki kalle ni da kyau ki gani. Kin ga na yi kala da wacce za ta miƙa kanta ga wani shashasha? Amma kin bani mamaki, Zainab.
Cikar mutum ita ce idan ya yi alƙawari ya yi ƙoƙarin cikawa.
Labana, labana,
Duk da bakinki ya gaza furtawa a cikin mutane, amma na san zuciyarki tana da niyyar yin hakan. Kada yawan mutane ya sa ki ringa kasa cika alƙawari.
Tabbas na faɗi haka a baya, amma yanzu ina buƙatar lokaci da zan yi shawara tukun yanke hukunci.
Labana, labana.
Kuma ya zama dole ki yadda tun da bakinki kika yi alƙawarin hakan.
Labana.
Ka taɓa ganin inda ake soyayya dole, ko za ka sa ta maka soyayyan ta ƙarfi ne? Ina son ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni. So wani dafi ne kuma guba ne. Kuma shi so haifar da shi ake yi, ba haka kawai yake faruwa ba.
Kuma ka sani shi son ba jigari-jigari ba ne. Idan idanunka suna aiki, ka kalli zubin da Allah ya yi wa Lubna, kai ma ka san ka ɗauko da labana.
Duk abin da kuka faɗa haka yake, amma ina so in sanar da ku abin da ba ku sani ba. A duniyar so babu babba babu ƙarami, haka zalika babu yaro babu tsoho. Sannan kuma shi so baya bambance yaro ko ƙarami, haka kuma baya bambance mai kuɗi ko talaka,
Labana.
kuma baya bambance mai mulki ko wanda ake mulka. Ina ba ku shawara ku barta ta bayyana abin da yake cikin zuciyarta. Na san yadda nake ji, ita ma tana jin haka.
Labana.
Kada mu tsaya muna ɓata wa kanmu lokaci akan abin da ba zai yiwu ba. Soyayya ni da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Labana, labana, labana.
Na lura kina so ki faɗi wani abu. A wannan rana na san Allah ne kaɗai ya san abin da zai fito daga bakinki. Ki huta lafiya.
Labana, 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 labana. Ku bar gasa da sa'insa ku riƙe juna. Ga gurin ɗan boko bai san ƙauna.
Shamsuddin, abin da nake so da kai, kada ka nuna wata damuwa a ciki. Ko yanzu alhamdulillah an mun riga da mun yi nasara a ciki. Tunda idan ka duba duk inda yarinyar ta zagaya a makaranta a cikin school ɗin nan, an san budurwarka ce kuma ita ce matar da zaka aura.
Labana, labana.
Abokina, gida mun ka ne. A haba maza, ban ce mana. Gidan mu ne.
Gaskiya abokina, bai kamata ka dinga ɓoye mana irin wannan abu. Domin kuwa ni ina ganin mun fi hakan a wajenka.
Gaskiya ne, a zarar duk inda muke a tare mu ukun nan, in Binta ta zo gurin, to tunaninta gaba ɗaya baya kan kowa, sai ta fi tunanin wani ɓangare ne daban.
Haba kai, Gai, mance mana. Ha ba, dole abubuwa abin da kuka ba haka ba ne ba, kamar ce ka ji gai.
Gaskiya abokin bai kamata ka dinga ɓoye mana komai domin mun fi ƙarfin hakan. Kamata.
Alaikum.
Amma alaikum salam.
A jikina na ji kuna nan gurin, shi yasa na zo. Kun san duk inda labari yake nuna gurin.
Gaskiya ne akwai labari, amma ki bari mu gama ta ɗan uwanmu kuma abokinmu abin da yake faruwa da shi da kamin daga baya sai ki samu duk labarin da ake samu.
Domin kuwa yanzu abokinmu yana cikin alheri.
Idan duka wannan maganar kun ga dai alama ta bi daga zuwanta ta nuna muku ba komai ke kata nan ba, labari ne ke kata. Sai to ta ba zan damu ba.
Ha ba, abin da kake tani ba haka ba ne. Ka gani? Zuciyarka ta daina.
Labuna, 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 labuna. Labuna, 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 labuna. Ku bar gasa da sa'insa ku riƙe juna. Musun siyasa ana yin sa dare rana. Ga gurin ɗan boko bai san ƙauna. Ɗan ƙarya ka bar ƙarya ka riƙe amana. Soyayya wani yana yi da ya.